Niger's President Mohamed Bazoum has been removed from power. That's according to a group of soldiers who appeared on national TV late Wednesday. Bazoum had been detained for hours by his own guards in the presidential palace.
26 juillet 2023.
An army spokesman, Colonel Amadou Abdurrahman, declared the West African nation's borders were closed, a nationwide curfew was in place, and all institutions were suspended. Security forces, according to Abdurrahman, decided to rebel due to the, quote, deteriorating security situation and bad governance. Supporters of the ousted president Bazoum have been quick to condemn the army's action, gathering outside the National Assembly in the capital Niamey to call for his release.
C'est la démocratie qui doit prévaloir.
This man says he's here to defend democracy. He added Bazoum was elected for 5 years and democracy should prevail. Niger is a key Western ally in a global fight against insurgencies in the Sahel region. The coup now complicates international efforts to fight a jihadist movement that has spread from Mali over the past decade. Bazoum's election was the first democratic transition of power in a state that has witnessed four military coups since independence from France in 1960. The coup has sparked international condemnation, with the US calling for Bazoum's release, while the European Union, United Nations, France, and others have condemned the uprising. US Secretary of State Antony Blinken.
I spoke with President Bazoum earlier this morning and made clear that the United States resolutely supports him as the democratically elected president of Niger. We call for his immediate release. We condemn any effort to seize power by force. We're actively engaged with the Niger government, but also with partners in the region and around the world. We'll continue to do so until the situation is resolved appropriately and peacefully.
This is the seventh coup in the West and Central Africa region since 2020.
Yi tare da dakatar da ayyukan duk wata cibiya ta gwamnati. Kakakin sojin Kanar Amadu Abdulrahmani ya ce sun rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, su kuma kula dukkan iyakokin ƙasar, sannan an sanya dokar ta ɓaci a ko'ina. Kadai rahoton wato Buhari Muhammad Fage.
Za a iya cewa mai faruwa ta riga ta faru, domin kwa fargabar da ake da ita a Nijar ta ƙare. Sojoji sun sanar da juyin mulki. Sun sanar da hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum, wanda aka zaɓa a dimokuraɗiyance a matsayin shugaban ƙasar Nijar a 2021. Kakakin sojojin Amadu Abdulrahman ne sanar da juyin mulkin.
Ce jour.
Ya ce, mu jami'an tsaro mun yanke shawarar kawo ƙarshen wannan mulki biyo bayan taɓarɓarewar yanayin tsaro da lalacewar tattalin arziki da rashin gwamnati mai walwala. Muna tabbatarwa da 'yan ƙasa da kuma ƙasashen duniya cewa za mu tsare mutuncin hukumomin da muke da su a hannu kamar yadda yake a tanadin kare 'yancin ɗan adam. Duka wasu cibiyoyi na jamhuriya ta bakwai da aka kafa mun dakatar da su. Haka kuma kada wasu abokan hulɗa na cikin gida su yi mana katsalandan. Babu wani ƙarin bayani game da halin da Muhammad Bazoum ke ciki a yanzu, wanda ake tsare da shi tun a safiyar ranar Laraba. Tuni dai ƙasashen duniya suka fara Allah wadai da wannan juyin mulki tare da neman a saki shugaba Bazoum, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ke ziyara a New Zealand ya bayyana.
We are very closely monitoring the situation.
Blinken ya ce, muna bibiyar yanayin da ake ciki a Nijar. Na yi magana da shugaba Bazoum a safiyar yau, kuma na bayyana masa cewa Amurka na tare da shi a matsayin shugaban da aka zaɓa a dimokuraɗiyya. Muna kira da a gaggauta sakin shi, kuma muna Allah wadai da juyin mulkin da aka yi masa. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa cewa yana da goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniyan. Nijar dai na fama da masu ikirarin jihadi ne kashi biyu. Ta fuskar kudu maso yammaci, ƙasar na fama da mayaƙan da suka kutsa kai daga Mali a 2015, sai kuma ta ɓangaren kudu maso gabas, inda take fama da mayaƙan Boko Haram da ta samo asali daga Najeriya. Duka waɗannan mayaka na da alaƙa da ƙungiyoyin Alƙa'ida da kuma IS, kuma suna yi wa shugaba Bazoum kallon ɗan amshin shata, ganin yadda yake da alaƙa mai kyau da Faransa da sauran ƙasashen yamma. Wannan ne dai juyin mulki na huɗu da aka yi a Nijar tun bayan samun 'yancin kai da ta yi daga Faransa a 1960, kuma an ta yunƙurin juyin mulki a lokuta da yawa waɗanda ba su yi nasara ba a ƙasar.
A gaida Buhari Muhammad Fage.
To game da halin da ake ciki a Nijar ɗin, ɗazu na tuntuɓi wakiliyarmu da ke Yamai, Cima'ila Isufu, ga kuma abin da ta shaida min.
An wayi gari dai sai in ce cikin kwanciya hankali, gari ya waye lahiya bayan da cikin dare garin ya yi shiru saboda dokar ta bacin da aka ci ayyana, ko da ke ko kayan haka nan ma gari ya yi shiru, kowa ya laɓe ka hanyar san halin da ake ciki.
To da me sojoji suka fake suka yi wannan juyin mulki?
To kamar da yadda suka faɗa a cikin sanarwar da suka fitar, sun fake ne da taɓarɓarewar yanayin tsaro da kuma tattalin arziki da na zamantakewa, inda suka ce ana fuskantar koma baya ga harkar tattalin arziki da ta tsaro, ko da yake masu nazari suna cewa ba batun taɓarɓarewa tattalin arziki, inda Nijar kin take samun ma ci gaba a fannin na tattalin arziki. A kwana-kwanan nan ma wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa Nijar kin ta samu ci gaba har na kashi 11.5% na tattalin arzikinta a shekarar 2022. Ta haka kuma in ji rahoton, a shekarar 2024 za kai a dugu goma sha biyu da zai kai kashi 12.5%.
To yanzu ina shugaba Bazoum yake, ko an san halin da yake ciki?
To halin da yake ciki dai kamar yadda aka bayyana ne tun da farko, aka ce yana fada shugaban kasa kuma yana cikin ƙoshin lahiya shi da iyalan shi. Kawo yanzu babu wani sabon labari da ya fito game da shi shugaban ƙasa.
To ko an cimma wata matsaya ne tsakanin hukumomi da sojojin, kamar na cewa nan da lokaci kaza za a mayar da Nijar turbar dimokuraɗiyya?
To da yake dai cikin dare ne suka fitar da sanarwar mata juyin mulki, babu inda suka yi zancen cewa ga lokacin da za su dawo da mulkin dimokuraɗiyya a wannan ƙasa. Illa dai kawai sun bayyana cewa sakatarorin ofishin ministoci su ne za su kula da aiki, yayin da su jami'an tsaro za su kula da lamuran har lokacin da komai ya daidaita.
Wato ko za ki mana ƙarin bayani game da yawan juyin mulkin da aka yi a Nijar a tarihi?
To tun daga dai wanzuwar demokradiyya kawo yanzu Nijar ta san juyin mulki guda-guda har guda huɗu. Sai dai daga cikin wa'annan guda huɗu an samu guda wanda aka zubar da jini sosai, har shi shugaban da aka hambar cewa da marigayin Janar Bare Mai Nasara ya rasa ran shi. A shekarar 1996 shi Bara marigayi Bare shi ya yi ma Muhammad Usman juyin mulki, kafin shi kuma a shekarar 1999 Wanke ya yi mashi juyin mulki, sai kuma a shekarar 2010 da aka yi matan Mamadu Allah ji ƙara juyin mulki, sai kuma wannan na ƙarshe wanda aka yi ma shugaba Muhammad Bazoum, wanda ake cewa ya bambanta da dukkan juyin mulkin da ƙasar ta sani, an yi shi ne cikin hikima, ba zub da jini, babu wani tashin hankali.
Cima'ila Isufu, wakiliyarmu da ke birnin Yamai na jamhuriyar Nijar kenan. To tuni dai wasu 'yan ƙasar ta Nijar suka fara bayyana ra'ayinsu game da wannan juyin mulkin da aka yi.
A gaskiya, a matsayina na cikakkiyar 'yan Nijar, bana goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi wannan ƙasa tamu, domin babu wani dalili ko hujja da za ta sa su karɓe mulki muna zaune lafiya. Mun yi Allah wadai da wannan juyin mulki da aka yi.
Abin tur da Allah wadai ne a matsayinmu na matasa masu kare hakkin demokuraɗiyya idan muka yi la'akari da su abin da sojan suka gai, sun yi magana fama da rashin tsaro, suka yi magana tattalin arziki. To idan ka yi la'akari da wannan abu biyu da suka gai, abu ne zahiri tabbas wanda yake addaba lahiyar Afirka, yankin Sahara. Shi dai kuma menene abin da yake faruwa ya riga ya faru. Mu yanzu a matsayinmu na 'yan ƙasa muna fatan zaman lafiya a cikin ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan labari da ya riske mu na tabbatuwar a juyin mulki a ƙasar Nijar, za mu ce abu ne wanda ba mu so shi ba, da jin shi yadda kwata-kwata ba ma goyon bayan shi. Al'amari ya zo yau kana matsayin mu na musulmi ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba ƙarƙashin hakan. Amma a zahirance za mu kira wannan koma baya ne, domin kwata-kwata ba a kai gabar da za a ce an juya shugaba ƙasa Bazoum ba daga kan mulki, domin 'yan ƙasa suna goyon bayan shi. Yana kan gabar aikin da ake son shi. Shugaba Bazoum ya tafi, amma ya bar abun kwaikwayo da dama wanda idan muka ɗauka matsayinmu na matasa, na matsayinmu ma'ilmanta, za mu amfana da su mu ɗabbaka a rayuwarmu, kamar yadda Tanja ya bar tarihi na gurace-gurace, Bazoum ya ɗauka shi ma aiki da wasu, shi ma ya tafi ya bari.
Wannan abu ba ci gaba ne ba, wannan abu ci baya ne, kuma abu ne na ɓacin rai da alhini Ga dukkan abin da ya faru da muka tsinci kanmu a cikin yau.
Lallai abu ne wanda gaskiya ba mu ji daɗin shi ba, saboda kowane ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi wanda yake tare da ƙasar shi cikin zuciyar shi bai so a ci haka ta faru ga ƙasar shi. Saboda haka muna roƙo ga Allah, Allah ya sa wannan shine mafi alkhairi a gare mu.
Mu dai lalle abu ne wanda gaskiya mu dai ba mu ji daɗin shi ba. Tunda duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasar bai son a ya ji an ce hakan ya faru kwa. Amma dai mu dai yanzu da abu da muke fata kawai shine Allah zaɓa mana mafi alheri.
Gaskiya Abdurrahman, mu ba mu goyon baya da wannan, gaskiya wallahi ba mu goyon baya. Ban shi daɗi ba sosai, wallahi ban shi daɗi. In nace maka na shi daɗi, Allah yana gani. Ana zaune ƙalau wanga kai duk wani mai hankali intellectual wallahi yana gaya maka da kudeta yana mai da ƙasa baya ne.
Wallahi mu ba mu ji daɗin abin gaba ko guda. Tunda dai kun san duk inda an ka ce an yi kudeta ƙasa ta maida baya. Ƙwarai kawai dai mu dai ba mu ci komi sai dai Allah ya samu dace, Allah zaɓa mana mafi alheri.
Wasu 'yan Nijar kenan ke bayyana ra'ayoyinsu akan juyin mulkin da aka yi. Idan muka koma kan babban labarinmu na juyin mulki da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, tuni masu sharhi kan al'amuran yau da kullum suka fara tsokaci kan lamarin. Abdulrahman Alkasim masanin al'amuran tsaro ne a yankin Sahel, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
Magana ce wadda ba ta da daɗi cikin tafarkin da ƙasar take na demokaradiyya da kuma tafarkin da take ciki da rawar da take takawa cikin yankin na Sahel da na Afirka ta Yamma bisa magana kwanciyar hankali da kuma tattalin arziki.
A cikin sanarwar da suka fitar a gidan talabijin na ƙasar Nijar, sojojin sun ce sun yi juyin mulki ne saboda halin da ƙasar take ciki na matsalar tsaro da tattalin arziki.
To, gaskiya mu masu sharhi ko masu kallon abubuwa mun san dai kamar magana ta tsaro, su jami'an tsaro aikin su ne na su tabbatar da haka. In aka samu wani kasawa bisa haka nan, watakila yana iya rataya a kansu. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma magana tattalin arziki, ana ganin kamar ci gaban da ƙasar ke samu bisa duka bayanai da rahotanni na Bankin Duniya da Asusun Lamuni na Duniya da yankin UEMOA masu amfani da kuɗi na bai ɗaya, ana ganin ƙasar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ta fi kowace ƙasa samun ci gaba.
A yanzu haka.
A yanzu haka ga alƙalin ma wa'anda ke da kwai na haza.
Matsalar tsaro za a iya cewa sojoji su suke gaba-gaba wajen yaƙi da kuma sanin halin da ƙasa take ciki. Kana ganin yadda Nijar take fuskantar matsalar tsaro, waɗannan sojojin ba za su kawo ta ba a kusa?
Ni dai abin da na sani, duk juyin mulki in aka ma gwamnati ta demokaradiyya, to kuma shi ci gaba ne ga su waɗanda suke ɗauke da makamai suna kawo matsaloli na tsaro ga ƙasashen. Idan da juyin mulki yana magance matsalar tsaro, da yau Burkina Faso ba ta rubuta ba cikin halin da take ciki, da kuma yau Mali ba ta rubuta ba cikin halin da take ciki. Amma matsalar tsaro ana magance ta ne da hukumomi na demokaradiyya da ayyuka na tattalin arziki da cigaban al'umma.
Wani lokaci idan aka samu irin wannan juyin mulki, ƙasa ta kan tsaya cak, kamar a ce za a koma baya. Kai a ganin ka sojojin za su iya ciyar da ƙasar gaba ne ko kuma ya kake gani?
Ga halin da ake ciki yau Nijar ga baya wani magana a ce juyin mulki wanda zai ciyar da Nijar ga gaba. Wani juyin mulki wanda gashi wanda zai dakatar da tahiyar demokaradiyya, zai razana da ba da tsoro ga masu neman su zuba arzikinsu cikin ƙasar.
Yanzu wata sabuwar ta'ada ta fito, idan aka yi juyin mulki na farko sai ka ji an ce an yi na biyu, an yi na uku. Shin ya kake wa Nijar kallon wannan yanayi da take ciki?
To sai dai a ce Allah ya kiyaye, amma ana iya cewa sabon salo na juyin mulki na zamani ta yake da jaddadawa, in aka yi kuma sai a jaddada, ba a fatan haka nan tunda ko ɗaya ma ya ƙasa ta ji da shi, balle a ce cikin shi kuma an yi an jaddada.
Ƙasashen duk da aka yi juyin mulki a kusa, wato makwabtan Nijar, sun ce za su mai da ƙasashensu kan turbar demokuraɗiyya, amma har yanzu shiru.
Dole ne za su cika wannan alkawali, ko kuma ko suna so ko ba su so haka za ta faruwa, saboda ba wata ɗorewar da mulki na ƙarhin soji ko na ƙarhin tozaye, babu wani mulki za a yi wanda ba da ruwan al'umma ba a ce ya ɗore. Kuma ita ƙasar ba ta da rauni, ba ta da matsaloli da bambance-bambance ko na addini ko na ƙabila yanda su wa'ancan ƙasashen take da. Ana iya cewa ƙasa ce al'umma guda, kuma babu wani dalilin da za ya sa a wani jinkirta dawowa bisa tafarki na farar hula.
Abdulrahman Alkasim masanin al'amuran tsaro a yankin Sahel kenan.
Muna kama muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni, amma a taƙaice.
A yau ne za a buga wasa na biyu a cikin rukuni a gasar cin kofin.